بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake hallara wannan majalisi namu mai albarka na ranar Juma'a, wanda muke karatu a cikin littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad, littafi wallafar Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wanda ya takaita littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Sheikh Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya Muhammad ibn Abi Bakr ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, a wannan babban masallaci na Juma'a na tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala a wannan gari na Azare. Yau muna almurin Juma'a, 9 ga watan Jumada Thani, shekarun hijira 1442, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 1 miladiya shekara 2021. Muna karatu a fasalin da yake bayani akan yaƙin Khaibara. A wancan sati da ya gabata, malam ya fara labarta mana abin da ya faru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kammala daga sulhun Hudaybiya, ya dawo Madina, ya kwan kamar 20. Daga nan kuma a farkon watan Almuharram na shekara ta 7 bayan hijira, sai kuma ya shirya ya gayyaci sahabbai, musamman waɗanda aka yi tafiyar umra da su, umrar da bata yiwu ba, mutum 1,400. A cikinsu ba wanda bai samu wannan tafiya ba in ban da Jabir ɗan Abdullahi rahimahullahu ta'ala, radiyallahu ta'ala anhu. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fita da tawagarsa zuwa Khaibara, ba don komai ba sai don ƙara yaɗa da'awa ta musulunci da kuma tabbatar da faɗaɗar karantarwa ta addinin musulunci, kuma ya zama cewa addinin Allah ake bautawa, Allah maɗaukakin sarki shi ake bautawa, addinin musulunci ake riko da shi a sansanin Larabawa. Su kuma mutanen Khaibara asalinsu maƙotansa ne a Madina, wanda ya zo garin Madina ya same su, kuma aka tattauna zama na yarjejeniya na sulhu na zaman lafiya akan cewa za su taimake shi duk lokacin da aka kawo masa hari ko cutarwa, shi ma zai ba su taimako duk lokacin wani hari ko cutarwa. Tsakanin waɗanda suke cikin garin Madina da waɗanda suke kewaye na ƙauyukan da ke kusa da garin Madina, duka Yahudawa ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya wannan yarjejeniya da su, kuma aka kulla za a zauna lafiya. To amma kuma wani dalili ya sa Annabi alaihi salatu wassalam ya tafi cikinsu, musamman ƙabilar Banu Nazir. Ya je cikinsu ya tara manyansu don neman su kawo gudunmawarsu. Sahabinsa cikin kuskure ya kashe wani, ana ƙoƙarin a hallara diya. Ya kashe mutum biyu cikin kuskure, kuma ana ƙoƙarin a hallara diya. Don haka ya zo neman taimakonsu a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a biya hakkin waɗannan jina ne da aka yi kuskure wajen kashe su. Suka ce masa to suna zuwa. Suka tashi suka fantsama gari akan za su tattaro masa gudumawarsu da za a biya diya. Da suka je gari sai suka fara haɗa mitin akan yadda za su yi su kashe shi. Har ma suna shirya yadda yake zaune a gindin bishiya, to a samu wani ya lallaba daga saman bishiya ya rikirkito masa wani abu wanda zai hallaka shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wahayi, don haka ya tashi kaɗe rigarsa ya bar wajen. Suka dawo da shirin muguntarsu da kaidinsu, ba da taimakon ba, ba su same shi ba, hankalinsu ya tashi.
Suka zo kuma ba da haƙuri, ya ce a'a, ai zancen haƙuri kam, ai ku ka rusa alkawari da aka kulla. An kulla alkawari na zaman lafiya da yarjejeniya ta sulhu, amma kun nemi ku yi mini gila, kun nemi ku shammace ni, ku kashe ni. Allah subhanahu wa ta'ala ya fargar da shi. Wannan ƙeta da suka shirya ita ta ja musu dukkan abin da ya same su. Allah ya umarce shi da babu sassauci, Yahudawan nan dukka ya ɗauki mataki a kansu. Sassaucin da Allah ya musu kaɗai shine su bar wajen gaba ɗaya, su bar Madina da kewayenta. Suka tattare, in banda Banu Quraiza da aka yi musu hukuncin kisa, Banu Nazir da Banu Qainuqa suka fice suka yi Sham. To a can suka je suka kafa sansani, suka daɗu da tsirarin da suke can Khaibara. Kamar yadda muka ambata a wancan sati, Khaibara wani wuri ne wanda yake a hanyar Sham. A tsakaninsa da Madina suna cewa bai wuce kilomita 170 da wani abu ba. Don haka wannan wuri ne da ya zama sansani na Yahudawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo daga sulhun Hudaybiya, yanzu kafiran Ƙureshawa da aminansu da maƙotansu an samu zaman lafiya daga Makka har Madina, daga Madina har Makka, ba tashin hankali ko a gari ko a ƙauye ko a kan hanya. To amma Yahudawa ba sa cikin wannan yarjejeniya, da haka su sauran barazana ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Da haka akwai buƙatar Yahudawan nan su ma a san tayi da su, domin kar a zuba ido a sakankance akan an samu zaman lafiya da Larabawa, su kuma Yahudawa su bullo da wani sabon makirci, ya zama wannan sulhu bai yi wani amfani mai yawa ba. To Allah ya riga da ya hukunta wa annabinsa cewa ya masa alkawarin zai samu babban fatahi kuma zai samu ganima. Wa'adakumullahu maghanima kathiratan ta'khudunaha fa'ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nasi ankum walitakuna ayatan lil mu'minin wa yahdiyakum siratan mustaqima. Allah ya masa alkawari, da haka shirin Allah gaskiya ne. Da haka ya umarce shi da ya nufi Khaibara. Ya tafi Khaibara. A karatunmu da muka yi na wancan sati, bayan tafiyarsa sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ƙaunar musulunci a zuciyar Abu Huraira. Abu Huraira ya tafi garin Madina domin ya gana da ma'aikin tsira alaihi salatu wassalam kuma ya musulunci. To sai dai kash, da ya zo garin Madina bai samu manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai samu mafi yawan sahabbai ba. Sai ya samu wanda aka wakilta shugabancin Madina, ana ce da shi Sabba'u ibn Urfuta. Ya tadda shi yana jan mutane sallar asuba, har ya ji shi yana karanta Suratu Maryam a raka'a farko, kaf ha ya ayin sad. Sannan ya ji shi raka'a ta biyu kuma yana karanta wailul lil mutaffifin. To da ke ya san larabci, baya bukatan sai an masa tafsiri sannan ya san me ake cewa. Don haka kai tsaye ya san mai surorin, mai ayoyin suke faɗa. Har ma a cikin sallar yake cewa taskun taskun wane, e wane ya shiga ukunsa. Yana da ma'auni guda biyu, yana da babban ma'auni na auna, yana da kuma ƙaramin ma'auni na aunarwa. To saboda abin da ya ji na narko da waɗannan ayoyi suke ambata dangane da masu tauye mudu, Abu Huraira ya ga bai ci ta zama ba, don haka ya sallami wannan shugaba, ya ce ya wuce iso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Khaibara, kuma lalle ya samo shi a can. To Abu Huraira ya tafi Khaibara, da ya je ma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da shi ma su san masa daga cikin ganimar da aka samu a Khaibara. To shine sai malam ya ci gaba da cewa thumma rakibal muslimuna fa kharaja ahlu Khaybara bimasahihim wa makatilihim wala yash'uruna bal kharaju li ardihim falamma ra'aw al-jaysha qalu muhammadun wallah muhammadun wal khamisu thumma raja'u haribina ila madinatihim فقال النبي صلى الله عليه وسلم الله أكبر خربت خيبر إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar asubahi, gari ya waye, mutanen Khaibara hankalinsu kwance, su musulmai sun hau ababen hawansu, sun hau dawaki da raƙuma. Fa kharaja ahlu Khaibara bi masahihim wa makatilihim. Mutanen Khaibara kuma sun fito da farataninsu, wa makatilihim, da kuma abubuwansu na ɗiban dabino, masakansu na sa dabino su ne makatil. Masahi kuma su ne abubuwan da ake ko tebur ko fartanya, abin da ake tonon ƙasa da shi. Za su tafi gona domin su ɗebo amfani, irin yadda masu aikin lambu sukan fita don su je su tattaro abin da na tsinkowa da wanda ya zube a ƙasa a kawo gida, irin yadda aka saba da manoma in gari ya waye za a fita gona. Da haka sun fito gona, wala yash'urun, ba su san me yake faruwa ba. Bal kharaju li ardihim, sun fita ne kawai zuwa gonakinsu. Falamma ra'awul jaisha, yayin da suka hangi runduna ta Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa, qalu, sai suka ce Muhammadun wallahi, wallahi ga can Muhammadu. Suka ce wallahi ga can Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau dama suna zaman ɗarɗar tunda sun san shi ai, saboda mafi yawansu ai tare suke a Madina, koro su yayi daga Madina suka dawo nan. Don haka suna zaman ɗarɗar. Har ma bayan ya zo asira cewa a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Safiya, bayan an gama yaƙi, daga cikin fursunonin yaƙi za mu karanta akwai mata Safiya, matar wani Bayahude, Kinana ibn Rabi' ibn Abil Huqaiq, ita matarsa ce. An kama ta a cikin fursunonin yaƙi. Shi kuma za mu karanta cewa manzan Allah salma ya umarni a kashe shi saboda wani makirci da ya yi. To wannan mata da aka kama ta fursunonin yaƙi, aka raba ta a matsayin wato kaso, ta fada a kason wani cikin sahabbai. Sai manyan sahabbai suka ce wannan matar ta fi dacewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kamata ba ta wani farar hula ba. Suka sanar da Annabi alaihi salatu wasallam ga abin da ya kamata. Shi kuma Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi sai ya tallata mata musulunci, ko tana da ra'ayinta musulunta, ta ce za ta musulunta. Sai ta yi musulunci. Da ta yi musulunci, shi kuma sai ce to ya 'yanta ta, 'yancinta ya zama sadakinta, 'yancinta sadakinta. Sannan kuma sai ya ƙara mata wata falala, sai ce to kuma zai aure ta. Kuma sai aka ɗaura aure. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tare da wannan mata Safiya, to shine sai malaman sira suke cewa sai ya ga wani kore a fiskarta, wani koren abu haka a fiskarta, kamar bakon abu ne, ba haka aka saba ganin fiska ba, alama ce ta wani rauni. Sai ce wannan fa menene? Sai ta ce mari ne, mijina ne Kinana ya mare ni kwanan nan a sakamakon wani mafarki da na yi. Na yi mafarkin wani wata, na yi mafarkin wata ya yanko daga sama ya faɗi a kan cinyata, sai nake ba shi labari. Sai ya ce wannan basaraken Madinan kike nufi? Sai ya tsinke ni da mari. To kenan ashe suna zaman ɗarɗar da sanin cewa komai zai iya faruwa da su. Da haka suna ganin rindina sai suka ce Muhammadun wallahi, wallahi Muhammadu ne, Muhammadun wal khamisu, Muhammadu ne da rindina. Alkhamisu anan ana nufin rindina, ba Alhamis ba, ba ta alhamisuwa ba, ana nufin rindina. Aljaishul muhammasu, rindina da aka raba ta gida biyar, ana ce mata alkhamisu. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya tafiya irin ta yaƙi, to yana kasa rundunarsa gida biyar ne. Akwai waɗanda suke gaba, akwai waɗanda suke baya, akwai waɗanda suke dama, akwai waɗanda suke hagu, akwai waɗanda suke zuciyar rundunar, su ne tsakiya, shine kashi biyar. To shi sai ake cewa rundunar alkhamisu. Muhammadun wal khamisu, Muhammadu ne da runduna. Thumma raja'u haribin, sannan sai suka koma a guje ila madinatihim, Zuwa garinsu. Faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, Allahu akbar, Allah shi ne mafi girma, kharibat khaybaru, Khaibara ta rushe. Eh, Khaibara ta rushe yau. Inna idza nazalna bi sahati qaumin, lallai mu idan muka sauka a farfajiyar garin mutane, fasa a sabahul munzarin, to asibancin waɗanda aka yi wa gargaɗi suka ƙi ɗauka ya munana. Sai annabi salama sai ya ainihin wato sai ya yi iktibasi da wannan aya ta Alkur'ani mai girma. Don haka sai suka gudu, sai suka kokkoma ainihin wato a gidaddajensu. Sai malam ya ce, thumma zakara haditha ita'ihi aliyan rayata, sannan sai ya ambaci labarin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da Sayyidina Aliyu tutar buɗe Khaibara. Nan malam mai takaitawa yana ba mu labarin malam mai faɗaɗawa da ya ce sannan sai ya ambaci, yana nufin Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, da ya ambaci wannan abin da muka karanta din, sai kuma ya ambaci labarin yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya danka tutar yaƙi wa Sayyidina Ali. Waɗannan bayan Allah da suka juya a guji suka koma gida, Khaibara wani gari ne wanda yake yanki uku, kuma gari ne ma'abucin ganuwa. Duka ɓangarorin Khaibara akwai ganuwa, yankin da ake cewa Khaibara. Can gaba gabar tafiyar kwana 2 bayan Khaibara akwai Fadak. To ita Khaibara tana da yanki na Nitah wanda yake da manya-manyan ganuwa guda uku. Tana da yankin Sharku wanda yake da manyan ganuwa guda biyu. Tana da kuma yanki na Katiba wanda yake da manyan ganuwa guda uku. Akwai ƙananun ganuwa, amma waɗannan su ne manya-manya wadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ganuwa takwas ya bi su ɗaya bayan ɗaya. Don haka lokacin da suka koma, to suna gadara da waɗannan ganuwar tasu, saboda wuri ne wanda haura shi yake da wahala in ba ta hanyar shiga ba. To ta hanyar shiga kuma dole za su ɗauki mataki. Sauran wurin da yake da tudu kuma yake da ganuwa, to shi suna ganin ganuwa za ta yi musu hijabi. Haka suka shiga suka ɓuɓɓuya. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya fara da yankin Nitah. A yankin Nitah sai ya fara da ganuwan Na'im. Akwai Hisnu Na'im a wannan yanki, akwai Hisnu Sa'ab, akwai kuma Hisnu Qal'atu Zubair. To hisn na farko, ganuwa ta farko sai fara da ita, amma wannan ganuwa ta ɗauke shi kwana 10, saboda idan ya je ganuwa yana tsarewa ne ba shiga ba fita, tunda su ma da suke ciki walwalarsu shine su fita su shiga. Duk wanda ba zai samu damar ya shiga ya fita ba, to yana cikin azaba. Shi yasa fursuna ta zama horo. In ba don haka ba, akwai ɗan fursuna da ba yanda baya shiga a gidan fursuna, ba wurin da baya zuwa a cikin gidan fursuna, amma tunda ba zai fita waje ba sai ya zama horo. Da haka sai annabi alaihi salatu wasallam sai ya tare su ba shiga ba fita. Shi bai shiga ba, su kuma ba hali su fito, suna ciki, amma kowa yana ɗanɗana kudarsa. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sun koka yunwa, sun koka wahala. Su ma Yahudawa suna ɗanɗana irin tasu kudar ta wahala. An yi kwana 9, to shine da daddare bayan sallar isha, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, gobe in Allah ya kai mu zan danka tuta a hannun wani wanda yake son Allah da manzonsa, kuma Allah da manzonsa ma suna son sa. Zai ba da tutar yaƙi, Allah Maɗaukakin sarki zai buɗe mana Khaibara a hannunsa.
Babbar magana. Allah da manzansa suna son sa, shi ma yana son Allah da manzansa. Naka yanzu wannan labari ne na wahayi, imaninsa ya tabbata shi wannan mutumin, babu hukuntu a imaninsa, soyayyarsa da Allah ta tabbata, soyayyar da Allah yake masa ta tabbata. Ba buƙatar yanzu da bakinsa ya zo ce mana yana son Allah da manzansa, ba buƙata. Sannan abu na gaba, daraja ta gaba shine wannan gwagwarmayar da aka sha ɗauki ba daɗin kwana 9, to za ta kawo ƙarshe, wahala za ta kawo ƙarshe a hannunsa, da jagorancinsa Allah zai ba da fatahi a buɗe Khaibara, a buɗe wannan hisin na Na'im. Shikenan sahabbai sai suka kwana ranar ba baccin kirki, saboda an ji babbar falala mala, ko ba haka ba? An ji babbar falala. Kowa yana son a ce shi ne, saboda yanzu ya samu kwanciyar hankali cewa imaninsa na gaskiya ne. Amma mun yanzu me zai hana ka bacci? Sai yawan bashi. Shi ma ba kowa yake hana bacci ba. Yoma yanzu yana daga cikin abin da mutane suka damu da shi, damuwa da son Allah da manzansa. Su ma waɗanda suke kururuwar son Allah da manzan a waƙa, su ma na ƙarya ne, tunda ba sa wa manzan biyayya sai a waƙa. Ba wai ka faɗa kana son Allah da manzansa ba, Allah da manzansa su yadda kana son su. Da haka sahabbai suka kwana ba a yi bacci ba, ya duku na lailatahu, suna hirar tattaunawa, to Allah ya kai mu da safe. Kuma da ke Annabi sallallahu alaihi wasallama dattijo ne mai karamci, wato ba a taɓa shugaba irinsa ba. Inda a ce yana da rashin adalci ko ya mai da su akwai ɗan bora, akwai ɗan mowa, to da yana faɗa za a ce, ah, wane dai. Ko ba haka ba? To amma gaba ɗaya yana rayuwa da su ne rayuwa ta adalci da kyautatawa, sai kowa yake tsammanin shi ne. Umar yana ganin shi ne a lamba ta biyu, yawanci abubuwa sun taso su ne manya da ake shawara da su, ga shekaru, ga dattaku, ga ilimi, ga kusaci, ga surkunta. Ya ce ban taɓa fatar a ce na yi shugabanci ba sai wannan ranar. Ga shi shugabanci ne, tuta ce za a baka, shugaba za a naɗa ka. Ban taɓa, ya ce ban taɓa fatar a ce na zama shugaban wani abu ba sai wannan ranar. To shugabanci ne da Allah yake son ka da manzansa, kuma aka tabbatar da kana son Allah da manzo. To dama me ake tsoro a shugabancin? Ina bita da kulli ne. To ka haye. Da aka yi sallar asuba ya ce sai ina miƙa wuyana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba idan ya idar da sallah sai ya juyo fuskanci sahabbansa. Ce sai ina miƙa wuyana, ina miƙa wuya. Wai ko za a gano shi a ce yau kai nake nema. In sun haɗa ido da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga manzon Allah yana sake lalube kuma du. Ba shi yake nema ba. Kowa na ta abu na kamar raƙumi yana miƙa wuya a gan shi. Sai ya ga gaba ɗaya bai ga wanda yake nema ba. Sai ya kada baki ya ce ina Aliyu? Haidara kenan. Ina Aliyu? Aliyu ko jijiya ba nama ba. Sai suka ce ai bai samu zuwa ba, idansa yana ciwo. Shine mai waƙar Tabuka ai yake yi. To kaga alamar ɗirkaniya kenan. Allah ya masa rahama. A Khaibar ne wannan matsalar ta faru, ba a tafiya Tabuka ba. Ina yake a kira shi, aka kira shi, idansa yana ciwo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa tofi, idan ya warke nan take. Amma kaga mai waƙen Tabuka cewa ya ce ai iska ce ta zo ta Annabi yana neman wa zai aika Madina, Aliyu yana can bai zo ba, idansa yana ciwo. Iska ta ce aikanne, aikanne, abin menene ya Muhammadu, sarkin ma'aika, sarkin ma'aika Muhammadu. To shine ma aya aka saukar, kafin ya faɗa aya ta ce fakashafna, ai na santa.
Shine ta je ta kai masa saƙon ayar a Madina, ya sa a ruwa ya wanke idansa, idan ya buɗe kamar bai taɓa ciwo ba. Ashe Annabi ya yi kwana 40 ɗaya babu yana wurin yaƙi, Aliyu bai sani ba. In ka taɓa jin ciwon ido ya sa mutum bai san me ake yi ba. Allah ya ji kansa da rahama. Idan Sayyidina Ali sai ya warke, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya danka tuta a hannunsa, ya ce unfud birsilika, ya ce hungo kama hanya, ka bi a hankali. Ya ce ka kiraye su zuwa ga addinin Allah, ka sanar da su wajibin Allah a kansu. Aliyu, Allah ya shiryar da mutum ɗaya sanadinka ya fiye maka tarin garken raƙuma. A nan ne wannan hadisi shahararren ya fito, la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Abin da ya sai a gaya mashi haka saboda Khaibar garin arziki ne, akwai kuɗi, akwai abinci a Khaibara, akwai arzikin zinare da azurfa. To amma yanzu kar jagoran yaƙi ya ɗauka cewa bukatan shine a kashe a ɗauki dukiya, babbar buƙata shine a shiryu. Da haka ka sani cewa ba dukiya ce a gabanmu ba, ita ce a idonmu ba. Mutum ɗaya ya shiryu ya fi a baka garken jajayen raƙuma, Aliyu. Da haka kamar da hankali, kar ka yi kuskure, da'awa ita ce kan gaba. Ashe duk mai da'awa ya fahimci cewa babban abin da yake zuciyarsa yake kan idanuwansa a da'awa shine waɗanda yake wa da'awa su shiryu. Su shiryu, shiryuwarsu shine babban abin da yake zuciyarsa. Idan mai da'awa ya ji a ransa cewa a mutu shine musulunci, to in an mutuwa zai musuluncin? Ba a taɓa haka ba. Don haka sai aka yi masa wannan faɗakarwar. Sayyidina Ali ya jagoranci yaƙi. To wannan shine kissar an bashi tuta, an danka masa tuta. Sai malam ya ce, da ya ce summa zakara haditha ita'ihi aliyan rayata wa mubarazatahu marhaban, da kuma yadda Aliyu ya yi mubaraza da wani da ake ce masa Marhabu, Marhabu ibn al-Harith, akan ce Marhabu ibn Abi Zainab. Wannan Bayahude ne gawurtaccen mayaƙi mai alfahari. Sai malam ya ambaci kissar mubarazar Aliyu da Marhabu. Wa zakara qissata Amir ibn al-Akwa, sannan ya ambaci labarin Amir ibn al-Akwa. To shi labarin Amir ya gabaci labarin Aliyu, domin shi ma Amir ɗin da shi da Marhabun ne. Kai Marhabu da kaji cewa an shigo yaƙi, Marhabu sai ya shirya da makaminsa da abubuwansa na yaƙi da alfaharinsa, sai ya fito mubaraza. Wa zai tunkare shi? Yana alfahari, yana cewa qad alimat Khaybaru anni Marhabu shaki silahi batalun mujarrabu idhal hurubu aqbalat wa talhabu. Yace wai shine Khaybara ta san shine Marhabu mai kaifin takwabi, mujarrabu wanda aka jarraba shi aka san cewa ya isa, ficaccen mayaƙi. Idal hurubu aqbalat wa talhabu, idan yaƙuƙuwa suka tunkaro wutarsu ta kunnu, to a lokacin ne ma masifarsa ta fi tashi, yana alfahari. Shine sai Amiru sai ya fito, Amir ibn al-Akwa ya ce kad alimat Khaybaru anni Amiru shaki silahi batalun mughamiru. Ya ce Khaybaru ta san ni ne Amiru mai kaifin takwabi, batalun wato jarumi ɗan bala'i, Mughamiru, wanda baya tsoron mutuwa. Sai suka fara gwabza. To shi Marhabu yana da garkuwa, irin tursin nan na tare karfan tare abin a yaƙi, da haka yana tarewa. Shi kuma Amir takwabinsa guntun takwabi ne. So sai aka samu matsala. Amir da ya kai sara wa Marhabu, Marhabu da ya goce takwabin ƙarami ne, sai ya dawo gwiwarsa, sai ya dake shi a gwiwa, sai ya fasa, sai jini, sai aka ɗauke shi, wanda wannan shi sanadinsa. Marhabu sai ya ci gaba da alfahari: Ana alladhi sammatni ummi Marhabu, shaki silahi batalun mujarrabu, idhal hurubu aqbalat wa talhabu. Yana faɗi yana cewa ni ne, yana cewa shine uwarsa ta sa masa suna Marhabu, mai kaifin takwabi, ɗan bala'i, shahararre jarumi, musamman idan wutar yaƙi ta kunnu. Sai Jina Ali sai ya fito, sai ya fito shi ma sai ya ce: Ana alladhi sammatni ummi Haidara, kalaifi ghabatin karihil manzara, ufihimu bisa'i kaila sandara. Ya ce ni ne wadda uwata, mahaifiyata ta sa mini suna Haidara. Haidara sunan zaki ne. Ni ce mahaifiyata ta sa mun suna Haidara. Ni ne zakin daji wadda ganinsa ba daɗi. Ni ne mai cika mudu, amma fa irin na ma'aunin kibiyoyi. Sai ambaci sandara, wata bishiya ce wacce ake sassaƙanta a yi icen kibiya da ita. Sai suka fara da Marhabu. To riwaya ingantacciya ta ce Sayyidina Ali shi ya kashe Marhabu, ya fulle kansa ya kashe shi. Wata riwaya ta ce a Muhammadu bin Maslama, saboda a cikin kwana taran nan da aka yi an kashe masa ɗan uwa Muhammadu bin Maslama, yana cikin wanda aka kashe a yaƙin Khaibara. To Muhammadu bin Maslama shi ne haushin an kashe ɗan uwansa yasa ya yi kukan kura akan Marhabu, ya datse masa ƙafafu guda biyu. Sai shi Marhabu yake ce masa, ka kashe, ka ƙarasa ni kawai na huta. Sai ce a'a, na barka ne. Eh, sai ce na barka ne ka ɗanɗana azabar duniya kafin ta lahira. Shine Sayyidina Ali sai ya zo shi kuma sai ya ɗauke kansa. Har suka je gaban manzon Allah sallama shari'a akan waye kashe shi. To wata ruwaya haka ta ce. Almuhim shi wannan Marhabu an kashe shi. To shine a nan malam yake ba mu labari cewa Ibnul Qayyim ya ambaci karon Marhabu da Aliyu da kuma karon Marhabu da Amir ibn al-Akwa. To amma shi Amir an masa rauni ya yi sanadinsa, amma shi kuma Aliyu ya samu kashe wannan Marhabu. Thumma hasarahum, sannan sai manzo Allah sallama sai ya wato ya killace su, ya killace su. To anan ƙarshe an ci galaba akan wannan ganuwa. Da suka ga an ci galaba a kansu, sauran wanda suka rage suka gudu, sai suka bar ma wannan yankin na Nita, sai suka tafi yankin Shakku. Annabi alaihi salatu wasalam da ya shiga wannan ganuwar ta Na'im, shine aka samu dabbobi da abinci da bino da waye da sauransu. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a ƙara gaba. Shine aka tafi ganuwar Sa'ab ibn Ma'az. Ita ma aka je aka ɗauki ba daɗi na kwana 3, aka buɗe ta, suka sake turawa su ma suka gudu, suka ƙara gaba. Annabi alaihi salatu wassalam ya sake gaba, ya tafi ganuwar Qal'atu Zubair, ita ma ya je ya buɗe ta, Su ma suka sake runtuma, suka ƙara gaba. Ya gama da yankin Nita, sai ya shiga yankin Shakku. Yankin Shakku ya tafi ganuwar Ubai, ya je ya gama da ita. Masu mutuwa suka mutu, masu guduwa suka gudu. Sannan ya shiga ganuwar Nizar a yankin Shakku. Ganuwar Nizar an samu turjiya, babbar ganuwa ce. Nan ma an ɗauki kwanaki ana ɗauki ba daɗi, don sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da majajjawa. Sai da aka yi amfani da majajjawa, wani makamin yaƙi na ice, saboda tudun ganuwar. To sai an sa dutse a kan katakon, an harba shi, harba wanda zai yi shi ne zai iya haurawa zuwa ganuwar. Da haka ya dinga yaƙarsu har ya samu dama ya shiga ganuwar Nizar. Masu mutuwa suka mutu, masu guduwa suka gudu. Sannan ya gama da Shakku, sai ya tafi yankin Katiba. Yankin Katiba, ganuwar Kamus babbar ganuwa ce, ta riƙe shi suna cewa kimanin kwana 14 wannan ganuwar kafin ya samu buɗe ta. To ita ma aka yi ɗauki ba daɗi, ƙarshe aka buɗe wannan ganuwa. Duk fa Yahudawa ne wannan, duk Yahudawa ne. Ga sunan suna cin karensu ba babbaka Isra'ila. Suka ranta. To shine wasu suke cewa tun daga wannan ganuwar ta Kamus suka fara sallamawa da roƙon a yi haƙuri a yi sulhu, saboda sauran ganuwa uku, da wannan Kamus ɗin da Natih da Salalim, su suka rage guda uku. Daga nan an ƙare Khaibara. Kuma galibi waɗanda suke guduwan nan ɗin suke gudowa. To an zo an ritsa su gaba ɗaya a wajen. To wasu suka ce tun daga Kamus aka fara sulhu. Suka yadda da sulhu, da suka yadda a yi sulhu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yarjejeniya da su akan to za su fita, za su fice irin fitowar da suka yi daga Madina. Sai rigar jikinsu ya ba su dama su ɗauki dukiya gwargwadon abin da raƙumi ɗaya zai iya ɗauka. Duk abin da kake so ka ɗauka, amma kayan raƙumi ɗaya, amma banda makami, banda zinare, banda azurfa. Suka yadda, suka tattara. Sauran ganuwa guda biyu da suka rage, ganuwar Natih da ganuwar Salalim, da suka samu labarin ga abin da ya faru a ganuwar Kamus, su ma sai suka turo jekadu suna neman alfarma su ma a zo a sasanta, a bar faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda dama ai ba faɗan shi ma yake so ba, musulunci yake so a yi. To tunda za a sasanta, to shi musulunci ko yanzu ba su yi musuluncin ba, in dai an zauna lafiya za a yi musuluncin ai. Don haka shi sa idan an zo masa da maganar sulhu baya tirsasawa sai in za a yi musulunci. A baya tirsasawa sai in za a yi musulunci ne sannan ya karɓi sulhu. A saboda ai ana zaman lafiya za a yi musuluncin. Su ma suka yadda da wayannan sharuɗa da wannan dokoki. Shikenan sai Annabi sallama sai ya buɗe Khaibara. Shi yasa sai ya zama yayi yaƙi a ganoyi na baya, amma nan kuma sai ya zama an sasanta. Daga baya ma sai suka yanke shawara, suka sake shawara, suka zo da manyansu da tawaga ta roƙon alfarma. Tunda Annabi alaihi salatu bayan ya gama da Khaibara ya kama ta ta zama garin musulunci, sai da ya zaman kwana 20 a wajen. Suka zo da alfarma cewa maimakon su tattare nasu ya nasu su ƙara gaba su je su sake neman wani wuri su yi sansani, me zai hana a bar su su zauna a wajen, tunda ƙasa ce da Allah ya mata albarka ta yabanya da arzikin noma, su kuma sun ƙware da harkar noman nan, a bar su mana in ya so su riƙa nomawa. Musulunci yana da rabin abin da aka cire, su suna da rabi. Manzon Sallama ya ce wannan ma shawara ce, kun lamunci hakan? Suka ce sun lamunta. Ce shikenan, ku riƙa mana aikin gonakin duka, idan an girbe an yi komai kuna da rabi, muna da rabi. Sannan ya wuce Fadak, tafiya kwana 2, can ma wani yanki ne na Yahudawa.
Su ma yana zuwa sun samu labarin abin da ya faru a baya, suka ce su ma ba tashin hankali gagari, su ma a basu akan tsarin waɗance, in ya so su riƙa nomawa a dinga rabawa. Ya ce to ba matsala. To shine fa wannan Fadak ɗin sai Annabi salama sai ya ware shi, shi kuma abin da ake samu wannan rabi na Fadak ɗin sai ya zama ɗawainiyar gidansa da iyalansa da ɗawainiyar danginsa Banu Hashim, auren 'ya'ya da sauran abubuwa da ya shafi zuriyar Banu Hashim da wannan abin da ake samu a Fadak. Ita ce rigimar 'yan Shi'a har yau, wai Abubakar ya hana Aisha, ya hana Nana Fatima gadon Fadak. Har za ga ana rubuta a kyalle Fadak da jan rubutu alamar jini, wato ko a bada Fadak ko a mutu. Yanzu kai a naɗa ka khalifa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da ya faru a Fadak. Annabi alaihi salatu wasallam ya buɗe Fadak akan sharaɗin za a dinga bada musulunci rabi. In an karɓi wannan rabi, ɗawainiyar gidansa da zuriyar Banu Hashim ya ware wannan Fadak ɗin. To sai aka ce yanzu ka biyo bayansa, kai ne khalifa, ya za ka yi da Fadak ɗin nan? Za ka ba da gado ne a na Fatima, gadon Fadak? To rigimar kenan su, wai me yasa ba a ɗauka an ba ta gado ba? Sai na Abubakar ya ce manzo Allah ya ce ba a gadon annabawa, nahnu ma'asharal anbiya ila nuras, mu taron annabawa ba a gadon mu, kullama taraknahu sadaqa, duk abin da muka bar shi sadaka ne. To amma shi mai rigima fa, shi fitinan ne da kake ganin sa, yawwa, shi ba hujja yake nema ba ko bayani yake nema, shi wannan rigimar dai ita ke cin abinci. Shikenan aka ci gaba da har an buɗe Khaibara. Fajuhidal muslimuna, mala yace musulmai sun shiga matsanancin hali. Fadhabahul humura, har suka yanka jakunan gida. Annabi alaihi salatu wasallam bai farga ba sai da ya ga tukwane suna ɓararraka, ya ce to roman me ake mana? Aka ce jaki. Ce jaki me? Ce jakin gida. Ya ce ku zubar, duk a zubar. To shine zaka ji hadisi yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana cin naman jakin gida lokacin yaƙin Khaibara. Hakan nan mutu'a, a lokacin ya hana mutu'a. Fanahahum, sai ya hane su. Thumma salahuhu ala an yujlaw minha, sannan sai suka nemi sulhu da shi akan a fidda su daga Khaibar, za su fita. Walahum ma hamalat rikabuhum, sun ɗauki sharaɗin za su ɗauki iya dukiya abinda abin hawansu zai iya ɗauka. Walahu safra'u wal bayda'u, shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ke mallakar azurfa da zinare, zinare da azurfa. As-safra'u zinare, al-bayda'u azurfa. Washtarata, sai Annabi sallallahu alaihi ya sa musu sharaɗi, anna man katama aw ghayyaba, cewa duk wanda ya ɓoye wani abu, fala zimmata lahu wala ahad, to fa ba shi da sauran alkawari ko yarjejeniya, ya karya alkawari. Tun da an yi yarjejeniya akan za a fita ne kadai da kayan jiki da kayan raƙumi, banda zinare kuma banda azurfa, banda makami, duk wanda aka same shi ya ɓoye wani abun da sharaɗi ya cire shi, to ya karya alkawari kenan, shi maci amana ne, kuma za a ɗauki hukuncin maciya amana a kansa. Kowa yadda. Faghayyabu maskan fihi malun wa hulai, sai suka ɓoye wani ƙunshi. Mask shine wato wata kwantena haka wanda ake ajiyar dukiya a cikinta. Ka ce adaka. Sai suka ɓoye wata adaka fihi malun wa huliyun, ciki akwai dukiya da kayan ado, li Huyay ibn Akhtab, Na Huyay ibn Akhtab, baban Safiya da manzala ya aura sallallahu alaihi wasallam. Ai da makwabtansa ne a Madina. To da ya koro su ne suka dawo nan. To shi wannan Huyay ɗin ya mutu a Banu Quraiza. To sai suka tafo da dukiyarsa Khaibara. Da suka tafo da dukiyarsa Khaibara, da wannan abin ya zo ya faru, aka yi sulhu da wannan sharuɗan, sai ‘ya'yansa shi wannan, sai ‘ya'yansa sai suka ɓoye, sai Kinana ibn Abil Huqaiq da wani ɗan uwansa sai suka ɓoye wannan dukiya ta Huyay ibn Akhtab. Kana ihtamalahu ma'ahu ila Khaybara, wanda ainihin wannan dukiyar sun ɗauko ne sun tafo da shi Khaybara, dukiya ce ta Huyay. Thumma zakara al-haditha, sannan sai malam mai littafi ya ambaci dai cikakken labarin. Falamma arada ijla'ahum, yayin da Annabi alaihi salatu wasallam ya himmatu zai fitar da su, qalu, sai suka ce da'na fiha, sai suka ce ka bar mu yanzu mun sake shawara, a bar mu a cikin garin. Fa atahum iyaha, sai yadda ya ba su su zauna a garin Khaibara, ala shatri ma yakhruju minha, akan za su dinga bashi rabin abin da ya fita na ƙasar Khaibara na amfanin gona da lambu. Ma badalahu an yuqirrahum, shi kuma zuwa lokacin da ya ga damar ya bar su, da sharaɗin da kowane lokaci zai iya koransu. Za mu zauna mu dinga hulɗa ta noma da lambu, amma lokacin da duk na ga dama na ce ku bar garin, za ku bar garin. Suka yarda da wannan sharaɗi. Shi yasa Annabi alaihi salam bai kore su ba shi har ya koma ga Allah. Sai jina Abubakar ma bai kore su ba har ya koma ga Allah. Sai jina Umar ne ya kore su lokacin da suka fara kakkashe sahabban Annabi sallam, suka fara kakkashe musulmai. Walam yuqtal ba'da sulhi illa ibn Abil Huqaiq annakis. Bayan wannan sulhu da aka yi da mutanen Khaibara, ba a kashe kowa ba sai Ibn Abil Huqaiq annakis, sai shi wannan Ibn Abil Huqaiq wanda ya warware alkawari, ya ɓoye waccan dukiya ta Huyay ibn Akhtab. Shi manzon sallama ya masa hukuncin kisa da shi da ɗan uwansa da suka ɓoye tare. Wasaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Safiyata, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi fursunan yaƙi da Safiya. Wa kanat tahta Ibn Abil Huqaiq, da can tana ƙarƙashin wancan Ibn Abil Huqaiq, wato Kinana, da matar shi ce. Wa arada alaiha al-islam, Annabi alaihi salatu wassalam ya bijiro mata da musulunci. Fa aslamat, sai ta musulunta. Fa taqaha, sai ya yanta ta. Wa ja'ala itqaha sadaqaha, sai ya sanya yancin nata shine sadakinta. A tsakanin musuluncinta da yancinta zuwa aurenta akwai iddarta. Annabi alaihi salatu wasalam ya danka ta a hannun mata, ta yi zaman idda. Sai da ta yi zaman idda tukuna, ta yi istibra'i, sannan Annabi alaihi salatu wasalam ya yi aure da ita. Wa kasama Khaibara ala 36 sahaman. An gama Khaibara, ga ganima, an samu dukiya. Waɗannan duk ganuwar da aka buɗe sai an samu dukiya ba kaɗan ba, da abinci. Wanda ma ai dawowa daga Khaibara ne mutanen Madina a daidai wannan lokacin ne mutan Makka suka samu daman biyan mutan Madina basussukansu na hijira. An cicci basussuka, an ɗanyi hit saboda an zo da talauci. Kuma sai da aka shekarun nan tun daga farkon hijira har shekara 7 ɗin nan a cikin talauci, ba a samu ganimar da aka warware ba, an yi babban galan. To amma da aka dawo daga Khaibar, saboda kaso da aka samu, dukiya da aka samu, sai gashi kowa yana warware jagwal ɗin da ke kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa ganimar Khaibara kashi 36. Kullu sahamin mi'atu sahamin, kowane kashi cikinsa akwai ƙananan kashi 100. Na kashi 36, kaga kashi 3,600 kenan. Haka ya kasa ganimar Khaibar. Annabi akwai lissafi sallallahu alaihi wasallam.
Fakana lahu walil muslimina nisfu, sai ya zama da shi da musulmai suna da rabi, kashi 800,000, shi da sauran al'ummar musulmi. Wannan kashi 800,000 za a raba ne wa mayaka. Wannan dubu, sai Annabi sallama sai ya baiwa masu dawaki kowa kashi uku, ɗaya nasa dokinsa kashi biyu, kashi uku kenan. Dawaki 200 suka hallara, sai ba su kashi 600. Kashi 200 kuma sauran wanda suka zo ba dawaki kashi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, mutum 200,000, kowa kashi ɗaya. Sauran rabin kuma, wan nisful akhar, sauran rabin kuma kashi 800,000 ɗin nan linawa'ibihi, wannan saboda abubuwan da za su dinga taso masa, wa ma yanzilu bihi min umuril muslimin, da kuma abubuwan da za su dinga wato bullowa na al'amuran musulmai, irin yadda da kun san da can zaman da aka yi, wani ma za ku ga kafara ce a kansa, ya zo shi aka ce ya yanta bawa, ya ce ba shi da bawa. Aka ce ya azumin kwana 60, ya ce yo ai na wata ne ma ya gagare shi ya karya shi. Aka ce to ya ciyar da miskinai 60, ya ce ba shi da shi. Yana ta zaune aka kawo sadakar dabino. Annabi alaihi salatu wasallam ce ina mai kafaran nan? Ya ce gani. Ya ce ɗauki dabinon nan ka je ka abin ka kai sadaka da shi. Sai ce yanzu a garin nan akwai wanda ya fi ni buƙatar wannan, saboda bakin talauci da ake fama da shi. To kaga a irin wannan lokacin haka aka rayu fa, talauci. Shi kansa Annabi sallama ba shi da abin da zai baka. Sannan duk masu buƙatar gasu nan su Abu Huraira da yunwa da waye da sauransu, duk da shi lokacin bai ma shigo ba. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki yanzu ya ba da dama. To sai Annabi sai experiencing wannan rayuwar, sai ce to yanzu tunda dukiya ta samu, kashi 800,000 ɗin nan baitul mali, abubuwan da za su dinga tasowa da su a ciki za a dinga yi. Sai ya ware wannan. Qala al-Baihaqi, malam Baihaqi ya ce wa hadhihi Khaybara futiha shatruha anwa, wannan gari na Khaybara an buɗe rabinta da ƙarfi, wa shatruha sulhan, rabinta kuma an buɗe shi wato da sulhu. Faqasama ma futiha unwa, sai Annabi sallama sai ya raba kason da aka buɗe da yaƙi, sai ya raba shi baina ahlil khumusi wal ghanimin, sai ya raba shi tsakanin masu khumusi na ganima da Allah ya ba su a suratul Anfal da kuma masu ganima mayaka. Tun da rabi an buɗe da yaƙi, rabi da sulhu, to na yaƙin sai ya raba shi wa mayaka da waɗanda Allah ya ba su khumusi na ganima. Wa azala ma futiha sulhan linawa'ibi, sai kuma ya ware abin da aka buɗe shi da sulhu, ɓangaren da aka buɗe da sulhu sai ya ware gwargwadon wannan dukiya linawa'ibihi, don bukatu na yau da kullum, wa ma yahtaju ilaihi min umuril muslimin, da abin da zai taso masa ya bukaci shi cikin al'amuran musulmai. Wa hadha bina'an minhu ala asli madhhabi Shafi'i. Malam ya ce Baihaqi ya gina wannan zancen ne akan asali na mazhabar Shafi'iyya, annahu yajibu qasmul ardil muftataha ghunwa, akan cewa wajibi ne a raba ƙasar da aka buɗe ta da ƙarfi, to wajibi ne a raba ganimarta. Wannan wata mas'ala ce da lokaci ba zai ba mu dama mu fito da ita sarari kowa ya fahimce ta ba, amma dai zancen da malam ya ɗauko zance ne da za mu zo mu fahimce shi insha Allah wani satin. Shin Khaibar nan da ƙarfi aka buɗe ta gaba ɗayanta, ko ko sulhu ce gaba ɗayanta, ko ko an sa ƙarfi kuma an sa sulhu, wanne ne zance na daidai? Sannan dukiyar da aka samu ta hanyar yaƙi da ƙarfi me matsayinta? Dukiyar da aka samu ta hanyar sulhu babu yaƙi me matsayinta? Duk zancen a wannan tsakanin yake kaiwa ya komo. Sai sati idan Allah ta'ala ya kai mu. Abinda muka yi daidai Ubangiji Allah ya ba mu ladansa, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.